Jami'an tsaro Garde Nationale a jihar Agadez da ke ƙasar Nijar sun sanar da kama wata mota wanda ta fito daga ƙasar Libya ɗauke da muggan makamai. Motar dai sun ce tana shaƙe ne da manyan makamai wanda suke miyagun makamai da kuma harsasai, wanda har yanzu dai ba a bayyana ga inda za a kai motar ba. Su jami'an da ba su bayyana ga inda za a kai wannan makaman ba, amma kuma sun shigo ƙasar Nijar. A baya bayan nan dai jami'ai musamman na yankin Agadez da Tilaberi da wasu yankuna irin na Tawa wanda suke kan iyakoki da ƙasashen Najeriya da Libya da sauran ƙasashe irin su Algeria suna bayyana nasarorin da suke samu na kama miyagun mutane da suke shiga da makamai ƙasar Nijar da kuma wanda suke fita da hodar Iblis da sauran abubuwa suna kaiwa zuwa ƙasashen waje irin su Libya, su Algeria da sauran ƙasashen da suka makwabtaka da ƙasar Nijar. A wannan satin da rundunar soja ta Garde Nationale ta jihar Agadez ta bayyana cewa ta samu nasarori guda biyu. Nasara ta farko ita ce wannan kama wannan mutanen wanda suke ɗauke da miyagun makamai shaƙe da mota. Su dai wannan Garde Nationale din sun samu bayani ne tun lokacin da motar ta shigo iyakan Nijar da motar ta taho daga Libya, suka samu bayanan sirri akan cewa motar tana tafe da miyagun makamai zuwa ƙasar Nijar, wanda hakan yana nuna cewa an samu ci gaba sosai a fannin bayanan sirri a ƙasar Nijar, tunda a da ba wani abu zai shigo daga ƙasar mu ya taho daga wata ƙasa ba mu sani ba ma sai ya zo ba mu da bayanan sirri. Amma in har ƙasa tana samun bayanan sirri tun daga wata ƙasa kafin abu ya zo cikin ƙasar ma, hakan yana nuna ci gaban tsaro a ƙasa kenan. So muna jinjina wa sojojin Nijar da suka yi wannan aikin. Kuma bayan wannan sun kama wata mota wanda take ɗauke da tarin tabar wiwi wanda za a shiga da ita ƙasar Libya, wanda wannan ma abu ne da yake bata mana suna sosai a ƙasashen duniya, wanda 'yan ƙasar mu ne za a samu wasu suna ɗauke da taba suna kai ta Libya, suna kawowa, suna sawa mutanen da suka fito daga Nijar suna zaune a Libya suna shaye-shaye, suna abubuwan da ba su dace ba. Kuma kowa ya san dama shaye-shaye yana kawo komi, domin da ganin wanda yake shaye-shaye ba bin da baya iya yi. In dai aka ce maka yau mutum yana shaye-shayen da zai gusar mishi da hankali, to komai zai iya yi. So Allah ya tsare mu. Kuma gaskiya gwamnatin Nijar tana ƙoƙari sosai wajen ɓangaren tsaro a wasu yankunan muna gani, kuma wannan abu yana nuna ci gaban da jami'an tsaron Nijar suke samu da kuma kyakkyawan horon da suke samu na aikin su. Duba daga nan, in ana haka za a magance matsalolin tsaro. Kuma dama bindigogin nan kowa ya san iyakan Libya da sauran ƙasashen da muka yi iyaka da su irin su Algeria, wanda su ba sa ma son zaman lafiyar mu, su ne suke shigo da makamai zuwa ƙasar mu ana kashe mutane, aka kashe ɗaruruwan mutane. Gashi nan 'yan ta'adda sun zo a rasa yadda za a yi da su. Su dai wannan bindigogin har yanzu ba a bayyana inda za a kai su ba. Za a kai su Nijar ne ko kuma za a wuce da su ne har Najeriya, ba dai wanda ya sani. Kuma dama ko mu 'yan Nijar mun san cewa a baya akwai hanyar wannan da take tsakanin Libya da sauran Libya da Nijar, akwai matsaloli da yawa a cikinta wanda mutane da yawa suna faɗa. So in kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi mana subscribe domin samun ci gaban bidiyo irin wa'annan. Mun gode sosai ƙwarai da gaske.